Irin wannan ƙasashen namu za ga ɗauki jami'an tsaro a ba su infanteni su sanya, a ce su kula da circulation, amma ba ita ba ce abun kulawa, su aljihunsu ne abun kulawa. Za a kai duwan a bakin daji a ce ya auna kayan gwamnati, amma ba gwamnati ke ma awon ba, kansa ne yake ma awon. Sai ga shekara 1, shekara 2 ya tada gidan da kai da kake kasuwanci baka iya gina sa wallahi. Kaga mutum gashi nan albashinsa gaba ɗaya a wata bai wuce jika 300 ba, amma cikin shekara 2 sai ya tada gidan da wanda ya mallaki miliyan 100 bai iya gina shi ba. Wannan kaga yaudara ce a cikin dukiya. Ka yaudari ƙasar ta aminta da kai ta baka aiki, domin duk wanda zai baka aiki a rayuwa ya aminta da kai ne a duniya. Sannan kuma ka ci amanar al'ummar Annabi Muhammad, kasantuwarka cikin al'ummar manzon Allah kake rayuwa, kake wannan badakalar, ka ci amanar al'ummar manzon Allah, ka ci amanar iyayenka da suka sanya ka karatun boko don ka taimaka wa al'ummarka, amma yau da kai ake kuka a ƙasar nan, ka ci amanar su, ka ci amanar gwamnatin da ta ɗauke ka aiki, take biyan ka albashi duk wata ba ta latti dan dai ka zan nagartaccen mutum, amma kuma an ba da ole ka sanya aljihunta, ka sanya aljihunka, ka ci amanar ɗiyanka da kake ka musu haramun suna ci, wanda gobe alkiyama ka taushe musu hanyar shiga aljanna a gaban Allah subhanahu wataala. Ka ci amanar karan kanka dan baka zama to dan ƙasa nagartacce ba, mutum mai hankali da cikon amana wanda ake kuka da kai har bayin Allah suna Allah ya isa a kanka. Miye amfanin abin da za